من الشيطان الرجيم. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يؤتى؟ فما لكم كيف تحكمون؟ وما يتبع أكثرهم إلا ظنا، إن الظن لا يغني من الحق شيئا، إن الله عليم بما يفعلون. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه؟ قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله، وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله، كذلك كذب الذين من قبلهم، فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau muna 22 ga wannan wata mai albarka, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 1 ga wata na huɗu miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Muna cikin suratu Yunus, Mun kwana daidai aya ta 39, yanzu nan za mu tashi kan aya ta 40. Allah ya ce wa minhum man yu'minu bihi.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Allah ya ce wa minhum, daga cikin al'umma wanda Allah ya takar da annabi zuwa gare su, man yu'minu bihi, akwai wanda sun yi imani da alqur'ani. Annabi da ya zo musu sun karɓi wannan alqur'ani, sun yi imani da shi. Wa minhum man la yu'minu bihi, akwai wanda kuma su imani da alqur'ani ba. Har ma'ana ta biyu, wasu na mai da damiri ga alqur'ani su ce alqur'ani ake nuhi, wasu mai da damiri ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ce daga cikin mutane akwai wanda sun yi imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa minhum man la yu'minu bihi, akwai wanda kuma ba su imani da shi ba. Wasu ma suna mai da damiri ga ini na alƙiyama, ma'ana wa minhum man yu'minu bihi, daga cikin al'umma wanda annabi ya zo musu akwai mummunai wanda su sun yi imani da ini na alƙiyama. Wa minhum man la yu'minu bihi, akwai wanda ba su yi imani da shi ba. To kuma duka wannan fassara ce mutawatira, da duk yanda ka fassara ya dace, saboda haka al'umma sun karkasu, wasu iman da alƙur'ani, wasu wasu iman da shi ba, wasu sun iman da annabi Muhammad, wasu wasu iman da shi, haka wasu sun iman da yinin ƙarshe, wasu wasu iman da shi ba. Yalla mun fahimta. Allah ya ce wa rabbuka a'lam bil mufsidina, Ubangiji ka shine mafi sani dangane da wanda suke mabannata. Sai an ce mafi sani kamar da muka ta bayanai, ba shi ke nuna wasu sun sani ba, ba wanda sani sai Allah. Ubangiji shine masani dangane da wanda suke mabannata, masu shishigi da karyatawa da ayoyinsa. Na'am.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Allah ya ce wa in yukazzibuka, wa in kazzabuka, har idan sun karyata ka, su wannan Qurayshawan da Allah ya turo ka zuwa gare su. Allah ya ce fa qulli, ka karantar da su, fa qul, ka karantar da su, li, ma'ana ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amali, ina da aiki yi, ina da aiki na wanda zai yi, ma'ana shine ina da abin da zan bauta ma Allah da shi, shine tauhidi. Wa lakum amalukum, ko ku kuna da aikin ko wanda kuke yi, shine na shirki ga Allah. Wannan aya kamar aya da Allah ke bayani cewa lakum dinukum waliyadi, duk ma'ana guda ce, shine abin nan fa qul li amali wa lakum amalukum, ce da su ni ina da aiki na wanda nake yi na bauta ga Allah, wanda kada ta shi da bauta, kuma kuna da aiki ko wanda kuke yi na shirki ga Allah. Antum bari'una mimma a'malu, ko kun barranta daga abin da nake aikatawa, abin da nake aikata kun barranta daga shi, ba za a kama ku da shi ba, haka ba za a ba ku sakamako ba inda ba da sakamako ne. Wa ana bari'un mimma ta'maluna, haka ni ma na barranta daga abin da kuke aikatawa, ma'ana ba ni ba ku, lakum dinukum waliyadi. Na'am.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون.
To sai Allah yana siffanta mu annabi, yana misalta mu annabi yanda su wannan kafirai sun ka nisanta daga sauraron gaskiya, sun ka nisanta daga biyan gaskiya. Ga su suna ji abin da kake karantar da su, suna gani abin da kake aikatawa na ibada, amma kuma ganin da shin bai musu amfani ba. Sai Allah na karantar da annabi iya shekara yin wa'azi, iya shekara karantar da su gaskiya suna ji, aikin banza ne, ba su aiki da ita. Da shi Allah ke karantar da annabi wa minhum, daga cikin su, ma yastami'una ilayka, akwai wanda suke zuwa su yi saurare zuwa gare ka.
Ma'ana lokacin da kake karantar da al'umma, lokacin da kake karatu Alƙur'ani, suna zauwa su kashe kunne su yi saurari gare ka. To amma saurari ne sun kai, ba za su yi aiki ba. To zai wannan wanda suke zuwa su saurari ka su tahiyar su, ba su aiki da abin da kake karantar da su, kunnen su ne sun gajiya amma zuciya ba su kiyaye ba. To sai Allah ya ce yanzu irin waɗannan, afa anta tusmi'u summa, yanzu kai annabi ka iya shiyar da wanda yake kurma, ka iya shiyar da shi, walau kanu la ya abin nan la yaqilun, ko da ba su hankalta, ma'ana kurame, ko da ba su hankalta daga abin da kake karantar da su, ko da ba su shin ka, yanzu ka iya shiyar da su. Ku fahimci ayar yanda Allah ya misalta su, kamar misali wanda mun ka gane, wanda muna iya mu fahimci abin. Kamar yanzu dai kurma da al'ada, kurame da al'ada, mun san ba su shi. In ka shiga daga sauti kana son ka gamsar da su, kai musu bayani, ba su shinka, sai dai su ji baki kana motsi. To sai Allah ya siffanta su wannan mushrikai masu zuwa su saurari annabi yana da'awa, yana karatun Qur'ani, yana wa'azi, su saurara su taho su daman saurari da suke yi na su yi izgili, saurari da suke na su ƙaryata, saurari da suke na mamaki, wai manzo ne. To zai wannan Allah ya ce yanda kuka san misalin su, kan misalin kurma, kan misalin kurame da suke jin ka, da suke sauraron ka, kana ta bayanai ga kurame sun kewaye ka, ba su ji, ba ka iya da su, ba ka iya gamsar da su. Yadda ka san ko ba ka iya jiyar da kurma, ba ka iya gamsar da kurma, to haka ne su waɗanga ba ka iya jiyar da su, sai dai su saurara su su, amma su saurare saurare na basira, to wannan ba za ka iya jiyar da su ba. Kun san saurare su gida biyu: akwai saurare ka ji abin da ake faɗi, akwai saurare na basira. Saurare na basira shine ka kiyaye abin da an karanta da gidan ka aiki da shi. To irin shi Allah ya kore da su, ya ce ba za a iya jiyar da su ba. Yadda ka san dai kurame ba ka iya jiyar da su ko da ba su hankalta abin da kake karantar da su, to haka ne su ma irin wannan mutane. Allah ka kare mu. Gaba sai ce:
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
To yanda Allah ya kore ji gare su ji na basira, haka Allah ya kore gani gare su gani na basira. Kusan ibada ta su gida biyu: akwai ibada da dole sai kaga kaifiya yadda ake yin ta. Yanzu kamar sallah da Allah ya ce mu yi sallah, ba sai da annabi ya koya musu sahabbai ba, so ka gani aikace, ko ba haka ba? Yace sallu kamar ra'aytumuni usalli. Aikin hajji da Allah ya ce ayi, ba sai da annabi ya koya musu ba? Yace khuzu anni manasikakum, ku riƙe aikin ku gare ni. Kaga dole sai sun mayar da hankali su kalle shi, su gaya ne suke yi, su gaya ne yake yi, sai su yi mi su iya yanda ya, ko ba haka ba? To har Allah ce su waɗancan wanda Allah ya kore ma saurare, to har Allah ya ce kuma wa minhum, daga cikin su dai, man yanzuru ilaika, akwai wanda suke yin dubi gare ka, su zo su ta dibin ka yadda kake ibada, yadda kake sallah, yadda kake ibadodinka. Kallo ne kawai suke yi, amma wannan kallon da suke ma ba zai tasiri ba cikin zuciyoyinsu, ba za su hankalta ba. To shine yaro Allah ya ce yanzu afa anta tahdil umya, yanzu irin wannan makahi annabi ka iya shiryar da su, walau kanu la yubsirun, ko da ba su gani, ka iya shiryar da su, ya abin da ka iya ganin abin da ka gura musu hayya, ba su gani fa, makahi ne, ka iya nuna musu hayya. Yanzu misali makahi su zo wurinka su ce suna son su tai sabon gari, ko dai makahi na al'ada wanda dai mun san da Allah yake jarraba su, kana son ka gwada musu har yanzu a sabon gari, ya ne za ka kwatanta musu? Kwana nawa za ka ce musu in sun kai nan su yi nan su yi nan ɗana za ka ya ne za su fahimta ka? Dole sai dai a sa su ɗan wanda zai riƙe su, ko ba haka ba? To gariba yadda dai Allah ya siffanta Wanda ga ido suna kallon ka, amma zuciya ba ta kiyaye abin da ido suke kallawa. Sai Allah siffanta su kamar makahi, kamar makaho ne ya taho ya ce ka nuna wa wata anguwa wadda take da kwanoni, ka ce za ka kwatanta mishi, ka ce in ka miƙe akwai kwana ta yi kaza, kwana ta hannunka na dama, sai ka shiga wannan kwana, in ka ƙara gaba akwai kwana. Haba, bai fahimta, ko ba haka ba? To haka ne su ba su fahimta, ba su fahimta gaskiya. Kallon ka ne kawai suke yi, amma ba kallon banza ne suke yi. Allah ka kare mu. Na'am.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an. Allah baya zaluntar mutane da komi. Allah baya zaluntar mutane. Duk wanda ga an shigar da shi wuta, shi ne zalunci kanshi. Duk wanda aka yi ma azaba, shi ne zalunci kanshi. Duk wanda an kama da laihin da ya aikata, shi ne zalunci kanshi. Shi ne Allah ya ce walakin nan nasu anfusahum yazlimun. Mutane kawunan su ne suke zalunta, su ne ke zalunta kawunan su. Da ya ce zalunta kai ya su gida biyu. Akwai babban zalunci, akwai ƙaramin zalunci. Babban zalunci shine shirka. Yanzu ga masu shirka, masu kahirci, ya Allah ruga su haka, sun zalunci kawunansu. Su sun kai shirka, an karantar da su haɗarin shirka. Su sun kai kahirci, an karantar da su haɗarin kahirci. Su sun kai sabon Allah, an karantar da su haɗarin sabon Allah, ko ba haka ba? To kaga wannan Allah bai zalunce su ba. To amma kuma zaluncin kai, zalunci wanda yake ƙaramin zalunci, ƙaramin zalunci. Yanzu ana aikata aiki na alkhairi wanda an so ku aikata, ba wajibi ba ne. In kun ka aikata, ƙarin falala ne gare ku, ƙarin lada ne gare ku. Sai mutane na ta yi, kai ku kana zaman nan. Sai an tashi alƙiyama, an ka ba su sakamako, an ka ba su sakamako aikin su sun ka aikata. To shi ko ya shigo da ido, shi a zargin kai ne, inda ya sani wallahi shi ma da ya aikata, ko inda sun sani su ma da su aikata. Da Allah ba zalunci kawunan su ba? Sun zalunci kawunan su, saboda inda sun aikata da ayyumi da an ba su sakamako. To wannan zalunci ne, amma ƙaramin zalunci wanda kana zaman ne ka ga yanzu misali ga shota na Ramadan, muna ɗauke da azumi, sai ga kana tare da ‘yan uwanka ko abokananka, sai ga kowa ya jawo Ƙur'ani yana karatu, kai ko ya jawo salula kana juye. Da Allah bai zalunci kashi ba? Lada za a ba su, wata mai albarka wanda ake linka ya lada. Kai ko ga kana ta ɓata lokacin ka ga banza. Kaga duk wannan zalunta kai ne. Kaga yan uwanka na aikata aiki na alheri, kai ko kai zaman nan. Duk wannan zalunci ne, amma ƙaramin zalunci. To da ƙaramin zalunci da babban zalunci, duk mutane su ne ke zalunta kawunansu. Allah bai zalunta mutane da komi. Shi yasa ce inna Allah la yuzlimu nasa shay'an, shay'an nakira, komi zama a ƙarami Allah bai zalunci. To balantana abin da yake babba. Allah ya ce walakin nasa anfusahum yazlimun, sai dai mutane kawunan su ne suke zalunta kawunan su. Na'am.
ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Allah ya ce wa yawma yahshuruhum, da kuma ranar da Allah zai tara su gaba ɗaya, ranar alkiyama. Idan Allah ya tara da bayu gaba ɗaya, Allah ya ce idan suka ga wannan inni alkiyama, Allah ya ce ka allam yalbathu, ka ce ba su taba zama ba a cikin duniya, ka ce ba su taba kwanciyar kabari ba, illa sa'atan min nahari, face wani ɗan ɓangare na ini. Ya ce sa'atan ba sai awa guda ba, kamar ɗauka wani ɗan ɓangare, wani ɗan lokaci kenan. To yanzu na da ana lissafin lokaci, sai a kire sa'a sa'a, a ce awa guda.
A misalta ta da awa ko? Amma sa'atan shi Qur'ani bai san awa ba. Irin cewa sa'atan min nahar, wani dan ɓangare, wani dan lokaci, wani dan ɓangare cikin ini. To diba duk kwanciyar kabari malam, duk zama duniya, idan aka yi tashi alkiyama sai mutane su ga duniya da kabari ma kama ɗan sa'a guda ce sun kai, wani ɗan ɓangare na sun kai zama cikin ini. Wani Allah ta yi kusamul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a, wallahi mujrimai rantsuwa maza su ta yi, su ba su zama face ɗan lokaci kaɗan. In ma ka misalta da sa'a duniya dai, kaga dai awa guda dai, duk zaman duniya ma, duk shekarun da mutum ya yi, wani sa'a guda ce yi, awa guda ce yi, duk zaman duniya. To haka kwanciyar kabari, wanda tare da cewa kwanciyar kabari ba a misalta ta da zaman duniya. Yanzu kun ga zaman duniya duka cikin ka samu tsawon rayuwa a baka shekara 100 ko 120, kun ba duk mutum ke samu wannan, daga 70 na abin da ya sama kaɗan ko ƙasa gare shi. To kwanciyar kabari fa shekara dubu nawa zan shi? Kadima zai tun kashe abin nan Habila da an kai, kashe Habila da an kai, shekara dubu nawa? To kuma har bai kai kiyama ba, yana kwanciyar kabari. To hatta ya kalima ne karnin mu dai, karnin mu wannan al'umma da mun rayu da ita, wanda sun ka mutu, ya ka tashi misali wannan tsohon makabarta sai a ce shekara kaza. To riban tun fara binne da an kai, wanda an ka binne suna nan ciki, sai ka auna da shekarunsu na duniya da shekarunsu na kabari, da yawan su shekarunsu na cikin kabari ya yi na duniya da sun. To kuma alƙiyama har ba ta tsaye ba. To duk zaman da aka yi cikin kabari kuma, to shine in an tayar da bayo sai su ta gana kamar rabi ne sun kai. Illa sa'atan min nahar wa nuri, duka dai dan ɓangare na cikin yini sun zauna. To wai wannan kwanciya ta kabari, dogon kwanciya wannan, ita ce ake so cikin ɗan ƙaramin lokacin ga da muke rayuwa da shi. Ya ce ƙaramin lokaci shekara nawa zaman duniya? To su ne wannan 'yan shekaru na duniya shi ne ake so gare mu mu gyara kwanciyarmu ta kabari. Dan duk abin da mutum ya gani cikin kabarinsa, to abin da ya aikata ne lokacin da yake raye. Haka alƙiyama in ta tsayu, abin da mutum ya gani gaban Allah, abin da ya aikata ne lokacin da yake raye. To ashe kun ga ashe rayuwa gwagwarmaya ce ake so mu yi, mu yi gwagwarmaya. Wannan rayuwar tamu lokacin da Allah ba mu ribace shi, saboda kwanciyar kabarin mu ta yi mana daɗi, saboda tsayuwa gaba Allah mu ji daɗi, a shigar da mu aljanna salu alim. Amma wallahi duk zaman duniya da kwanciyar kabari kariba da yadda mutane za su ci, sai ce rabin ini ne sun kai, ko wani ɗan ɓangare na ini. Shine Allah ya ce abin da za su faɗa, wai duniyar nan ba zauna ba illa sa'atan min nahari, ba ce wani ɗan ɓangare na ini kawai. Allah ya ce ya ta'arafu na bainahum, suna gane junansu. Alƙiyama in ta tsayu, kana gane wane wane ne, shi ma ya gane wane ne. Yubassarunahum kenan. Ya suna ana nuna musu junansu, kana gane ɗan uwanka shi gane ka, kana gane abokinka ya gane ka. Yubassarunahum, to shine ne ya ta'arafuna bainahum, suna gane junansu. Allah ya ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Allah ya ce su yi hasara waɗanda wanda sun ka ƙaryata da haɗuwa da Ubangiji, wanda suke ganin alƙiyama ƙarya ne. Allah ya ce su yi hasara. Wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba, ba su kasance akan shirya ba, ba su kasance shiryayyu ba. Dan wanda yake shirye ba ya ƙaryata da haɗuwa da Allah, ba ya ƙaryata da alƙiyama. Da kaga masu ƙaryata da alƙiyama to ba shiryayyu ba ne. Allah ka kare mu. Na'am.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Allah ya ce wa in ma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, ko mu nuna maka sashi abin da muka yi musu alƙawali. Allah yana magana da annabi.
Allah ya karantar da annabi cewa dukkanin kafirai Allah zai halakar da su. To sai Allah na karantar da annabi, wa in ma nuri annaka ba'd allazina iduhum, ko mu nuna ma sashi abin da muka musu alƙawali na halakar da su da za mu yi tun kana raye ka gani, aw na tawaffayannaka, ko mu karɓi rayuwarka sai bayan mutuwarka a halakar da su. Abin da ya kamata ka gane, abin da ya kamata ka sai ka annabi, fa ilaina marji'uhum, zuwa gare mu na dai makomarsu take, za mu kama su. Yalla mun fahimta wannan. Kama Allah na karantar da annabi, ba mamaki halakar da su da za a yi ba zai gani ba, ko Allah na iya nuna mai, amma da dukkan sha al'amari Allah ya ce gare mu za a koma, za mu kama bayu, gare mu za su komo. To kuma kun ga rahama Allah, sai da Allah ya nuna ma annabi sashi abin da aka musu na azaba dan ranar Badar, yadda an karkashe su, an ka kama wasu matsayin kamammu. Kaga Allah ya nuna mai sashi tun gaba na karɓi rayuwarsa. Allah ya ce fa ilaina marja'uhum, zuwa gare mu makomarsu take. Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun, sannan Allah shahidun mai shaida ne akan abin da suke aikatawa. Duk abin da suke aikata Allah mai shaida ne. Eh, zai yi kafa shaida ya nuna musu ga abin da suka aikata duniya. Na'am.
ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Allah ya karantar da mu abin da zai faru a alkiyama. Allah ya ce wa likulli ummatin rasulun, kowace al'umma tana da manzon da Allah ya turo mata. To kuma alkiyama, yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, rana ce wadda nad'u kullu unasin bi imamihim, kowace al'umma za a kiraye ta da jagoranta. Hatta ɓangaren ɓannawa, wallahi duk maɓannata, duk kalan sabon Allah da mutum yake yi, su ma da shugabansu za su tashi ƙasar tutar mai gidansu. Yadda mun fahimta. To haka kuma kowace al'umma za a kiraye ta akan littafinta. Dan wannan maluma sun fasara daban-daban. Na da kullu wa nasu bi imamihim, hatta littafi da littafin ka za a kira ka. Yanzu nan duniya ya ka zo gidan kar ko ne ba ana kira shi ba ne da sunan da ke cikin kar kesa, wani dan wani, ko ba haka ba? To alƙiyama ma haka ne za a kira ko haka za a kira mutum. Yadda ka san ma in laifi ne mutum ya wajen shari'a, gane da laifin da ake kiran shi. To haka ne sai a kira mutum da sunan laifin da ya yi. Allah ka kare mu. To alƙiyama Allah ya ce a ranar da za mu zo da kowace al'umma da mai shaidarta, mana kowace al'umma za a zo da manzanta. Idan manzanta ya zo, kenan kamar zuwan manzon nan shine lokacin ƙara hisabinta, ma'ana da manzonta ya zo kamar shi kenan an ƙare musu hisabi. To shine na kamar da su Ibn Kasir fahimta su da su Imam Mujahid sun ce wannan alƙiyama ne, ma'ana wa li kulli ummatin rasulun, da dukkanin kowace al'umma tana da manzo, kuma za a kirawo ta, za a kirawo manzon nan nata tun daga annabi Nuhu, sai Allah ya kirawo shi ga shi ga al'ummarsa. Annabi Musa a kirawo shi ga shi ga al'umma ta, kowane manzo a kirawo shi ga shi ga al'ummarsa. Ma'ana kenan kamar abin da ayat take karantar da mu, zawwan manzon nan a cikin al'umma to shine kuma lokaci musu hisabi. Kamar da manzon da ya zo shi kenan ya musu hisabi. Shi yasa Allah ya ce fa idza jaa rasuluhum, idan manzon su ya zo musu, Allah ya ce ku zai bayyana kaga bil qisti, sai a yi hukunci tsakanin su da adalci, a yi musu hisabi, a yi musu hukunci da adalci. Allah ya ce wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba. To lalle wannan fahimta ta su Ibn Kasir tana da ƙarfi, lalle alƙiyama ne. Dan da manzon ya zo shikenan. Yanda ka san mota ta yi lodi, da direba ya zo ni za a yi? Shikenan sai a daga a tai ya gani. To kawo shi ne kenan Allah ke karanta da mu, da manzon ya zo an gane. Allah sa mu gane. Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa yaquluna, suna faɗa su kahirai da masu izgili ire-irensu, suna cewa mata hazar wa'adu, wa yaushe ne lokacin da aka musu alƙawari, kun ce akwai azaba, yaushe ne azaba? Wai azaba Allah suke kira, wai yaushe ne za ta zo? Allah ya ce haka suke faɗa ga manzanninsu, mata hazar wa'adu in kuntum sadiqin, yaushe ne lokacin da an kai alƙawarin azaba ta zo in dai gaske kuke yi? Ma'ana nan da sun ce in kuntum sadiqin, in gaske kuke yi, ma'ana tun daga manzo har sahabban shi kenan, tun daga manzon da Allah ya turo har suka yi wani da shi, haka lalakun mutane suke musu izgili. Sai Allah ya ce
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
To wannan izgili da suke yi, sai Allah ya ce annabi ba su amsa. Allah ya ce kul, ka karantar da su, la amliku li nafsi darran, ni ba na iya mallaka ma kaina ɓangaren abin da ya shahi cuta, ma'ana idan cuta ta zo in iya tunkuɗe ma kaina ita, shine ake nufi. Ma'ana ɓangaren abin da ya shahi cuta, ba na iya mallaka ma kaina cuta, ma'ana ta in tattaho in tunkuɗe ta, wannan ban iyawa. Wala naf'an, haka ba na iya mallaka ma rayuwata, ba na iya mallaka ma kaina umfani, na in ce in jawo ma kaina umfani, abin da ke so in jawo shi zuwa gare ni, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Ni ma mutum ne kamar ku, Allah ya turo ni, azaba ba ga hannuna take ba, ban iya jawo ta, ban iya tunkuɗe ta idan ta to, ban iya jawo amfani ga al'umma, wannan aikin Allah ne. Amma ku sani, li kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da lokaci. Kenan izinin da kuke yi kamar kuna ganin kamar ko kun yi ƙarfin Allah ne, ko kuma kamar an Allah bai san da ku ba, ko kuma bai Allah bai ɗauka muku mataki, lokaci ne. Saboda hatta al'ummomin sun ga gabata, ai Allah ya karantar da mu wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa muhallin shahidi Allah ya ce wa ja'alna li mahlikihim maw'ida, halakar da su Allah ya ce mun sanya mai lokaci. Dukkanin alƙarya ba halakar da ita sai lokaci yayi. To shi kaga wa li kulli ummatin ajal, dukkanin al'umma tana da lokaci. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin ta yazo, fala yastakhirun sa'atan, ba za a jinkirta musu saƙon ɗaya ba, wala yastaqdimuna, kuma in lokacin bai zo ba a gaggauta musu. Ta yanda in lokaci yayi ba a jinkirtawa, to haka in lokacin bai ba a gaggautawa, sai lokaci yayi. Shi yasa duk kayancin mutum sai ya ce abin da aka bashi, duk kayancin mutum sai ya ce ya rabo ne, sai mutum ya ce ya rabo shi kake ajali ya zo. Na'am.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون؟ أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون.
To wannan masu izgilin cewa azaba ta zo, yaushe ne za ta zo in dai gaske ne kuke yi? Allah ce kul, ka karantar da su, ka tambaye su, ara'aytum, ku bani labari, in atakum azabu, wa ila azaba Allah ta zo muku bayatan da daddare, ta zo muku a cikin dare, aw naharan, ko ta zo muku cikin ini, ga ta kuna gani. Allah ya ce a ma za ya stajil minhu al-mujrimu, daman menene mujrimai suke gaugawa su zo? Ba ita ce ba azaba, azaba ce ko ba haka ba? Ita da suke gaugawa ta zo. To idan ta zo muku cikin ini ko cikin dare, to menene abin da kuke gaugawa ya zo? Shine azaba ga ta taso. To Allah ya ce asumma idan ma waqa, sannan kuma idan ta abu ta zo ga ta kun gane ta ayanan, Allah ya ce amantum bihi, Yanzu za ku imani da ita, za ku imani da Allah kenan. Yalla mun fahimta. Da ɗabi'a su kenan. Duk al'umma mai cewa azaba in gaskiya ne ta zo, wallahi da azaba ta zo kuma raki suke yi, da azaba ta zo ya raki suke yi, kuma wannan lokacin suke to za su yi imani. To shi ko da inda azaba ta zo, walam yanfa'u walam walam yakun yanfa'u imanukum lamma za lamma rawa abin nan ba asuna.
ولم يكن لما رأى
Da azaba ta zo, Allah cikin imani bai amfani. Dama to azaba ba ta zo ba ne kake da dama ka tuba, amma da ta zaka to kuma an kore amfanin imani nan, ko ka ce ka yi shi aikin banza ne, bai da amfani. To shine Allah ya ce a summa idza ma waqa amantum bihi, yanzu azaba in ta abu ta zo, amantum bihi, za ku yi imani da shi annabi, ko za ku yi imani da alqur'ani, kamar da suke mai da damiri da alqur'ani ko da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da muka muku bayani. A yanzu za ku ce za ku yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'ana yanzu kuma, yanzu bayan azaba ta zo, kamar yadda fir'auna ya muka gani, kaga shi ma yanzu da azaba ta zo, kun ga lokacin da ta da imani, sai da Allah ya ce mai al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidina. Yanzu kuma za imani, yanzu kuma bayan azaba ta zo. To shine Allah ya ce al'ana yanzu kuma wa qad kuntum bihi tastajilun, hakika kun kasance da azaban ne tastajilu kuke gauga ta zo. Mai gauga a baya zo ya zo kuma minna kuma raki. Ai bai kamata su yi raki ba, ko ba haka ba? Abinda kuke cewa ta zo ne kuma yanzu ta zo, mina raki. Allah ka kare mu. Na'am.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Allah ya ce sun maƙila lillazina zalamu, sannan sai a faɗa ga wanda suke azzalumai, ma'ana idan azaba ta zo sai a ce da su zuƙu, ku ɗanɗani azabar khuldi, azaba madawwamiya, ku ɗanɗana. Allah ya ce hal tujzauna, sha akwai abin da ake ma bayu sakamako da shi illa bima kuntum, ko hal tujzauna, sha akwai abin da ake saka ka muku da shi illa bima kuntum taksibun, face abin da kuka aikata. Ma'ana duk abin da kuka an saka ka muku da shi, abin da kuka aikata ne. Allah ba zai kama bawa ba da laifin wani. In ga an kama ka da abin da ka aikata ne, in an kama ku da abin da kuka aikata ne. To shine Allah ke karantar da mu. Na'am.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Allah ya ce wa yastanbi'unaka, su wannan mushrikai suna tambayar ka annabi, suna neman fatawa gare ka, wai a haqqun huwa, wai shi inin nan na alkiyama gaske ne shi? Gaske ne inin alkiyama akwai shi? Za a tayar da bayu bayan sun mutu, sun rarrage, sun zan kasusuwa, sun zan kasa ma, shi inin shi akwai shi? Allah ya ce ko kul ce da su i wa rabbi, ma'ana ka kalmar ta i, Allah ce kul ce da su i, ma'ana kama da i kama ka ce na'am. A ko da wasu an ce i an san dai i ko, to shine ko larabci an ce i ma'ana shi na'am, ma'ana eh haka ne. Wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, ina rantsuwa da Ubangiji na, innahu la haqqun, ina alqiyama gaske ne wallahi. To kun ga ko annabi bai rantse ba, ko Allah bai ce annabi ya rantse ba, duk mai hankali ya sa alƙiyama gaske ne. To amma kuma sai da Allah ta ɓangaren da alƙiyama, sai da Allah ya sai annabi shi rantsuwa kusan wuri uku. Wa Allah ce wa yaqulu allazina kafaru ko wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a, kafirai sun ce alƙiyama za ta zo mana ba, sai Allah ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib, sai da su ina rantsuwa da Ubangiji na za ta zo muku daga wajen masanin gaibi. Kuma har Allah ce za'ama allazina kafaru Allah yub'athu, kafirai sun raya cewa wai Allah yub'athu, in sun mutu za a tayar da su. Allah ce qul bala wa rabbi la tub'athunna, kaga ce da su ina rantsuwa da Ubangiji na za a tayar da ku. Kuma ga wannan shi ma wannan wuri Allah ya ce qul i wa rabbi innahu la haqqun, kaga i wa rabbi, Qul, ce da su, eh, haka ne, na'am, wa rabbi, kaga ina rantsuwa da Ubangiji ne, innahu la haqqun, alqiyama gaske ne. Kaga dai ko annabi bai rantse ba, alƙiyama ba mai shakka, duk wani mummuni, duk musulmi ya sa alƙiyama gaske ne. Saboda mi an na ƙaryatawa? Ai kamar ku yi kwana ne ku tashi a tada ku da sahi, kamar shi ne. Ai duk wanda suke yin barci, to in dai musulmi ne, yadda Allah siffanta kwananmu da dare, kamar ayi busa ne kowa ya mutu, kamar ayi busa ne kowa ya mutu. Yadda muke tashi daga barci, to kamar ayi busa ne kuma kowa ya tashi. Haka ne Qur'ani Allah ke ta mana misali. Shi yasa alƙiyama na babu shakka, ko muna na abin shakka. Ya mutum bayan Allah ya halicce ka kuma ya kasa tayar da kai bayan ka mutu, in ba dai rashin dai ka san wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai sanya ma haske na imani ba mai sanya mishi. Amma ai ko hankalce dai hankalce bai kamata a ce mutum shi shakka ba dangane duk abin da ma Allah zai faɗa gare shi. Ba alƙiyama ba kawai, duk abin da zai za a faɗa gare ka bai kamata ka shakka ba. Daga nan tsarin ka kai halitta ka kawai, halitta ka kawai aya ce. Wa fil ardi ayatul muqin allati wa fi anfusikum, wa kawunan ku kowane da ya ɗibi rayuwarsa akwai aya. Kai da ganin tsara aka hemmu ka ɗebe aka yi su toho, ka yi aski gashi ya toho, gashi kana girma ba ka san lokacin da kake girma ba, kuma haka ba. Ka yi aure daga kai sai mata ka kuma gashi ta samun ɗiya. Kai duka wannan ayoyi ne wanda ya kamata ba wa ya rasa namu Ubangiji wannan. Amma ka diba su yadda aka kore wannan gare su har suna shakka. Allah ka kare mu daga aikata shakka. Na'am.
وما أنتم بمعجزين.
Na'am, Allah ya ce wa ma antum bi mu'jizin, ku ba za ku bayi Ubangiji ba. Dan Ubangiji ne ta da ku safan ɗaya ne. Na'am.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Allah ya ce walau anna li kulli nafsin zalamat, da a ce da kowace rai wadda ta yi zalunci nan, wa ma'ana ranki da ta yi shirka ba ta bi Allah ba ta yi kahirci, da a ce nata ne ma fil ard, duk abin da ke bisa ban ƙasa, duniyar nan da muke, a ce da mutum ya yi kahirci, to duniyar nan da abin da ke ciki an ba shi, amma alƙiyama za a ruga shi wuta ne. Duniyar dama yake so ga ta an bashi, to yanzu ga shi alƙiyama an tsayo gaban Allah za a ruga shi wuta. To duka wani ba shi dai ba, duk wanda sun zan kahirai, duk wanda sun karance ma Allah, shine Allah ke mana misali da ce duk rayuwar da ranki da ta karance ma Ubangiji, walau anna li kulli nafsin zalamat, da ce da dukkanin kowace rai da ta yi zalunci ga Ubangiji, a ce nata ne ma fil ard, duk abin da ke cikin ƙasa nata ne, Allah ya mallaka mata. Allah ya ce laftadat bihi, wallahi za ta nemi fansa da shi, za ta nemi ta bayar da shi dan dai a fanshe ta daga wuta. Ka diba duniyar nan da take shigartar da mutane suke biyar ta, kuma wannan ya ta wahala ba zai same ta ba, ya ta ƙarya wa addini, ya ta ƙarya ga Allah, ya ta kayyace ma Allah, ya ta shirka dan dai duniyar nan. To Allah ce ga duniyar nan da suke ƙauna, ba wai ɗan abin da ya bida ba, a duk duniyar ma gaba ɗaya na ta tashi ce an bashi. To Allah ce da kowane daga cikin zai nemi shi fansa da ita, ba wai a shigar da shi aljanna ba, a dai kare shi daga musibar wuta. Allah ce ina wa asarru nadama, Allah za su ɓoye nadamusu, za su ɓoye nadamusu lamma ra'awul azab, lokacin sun gani azaba, da sun ga azaba sun san ta lalace. Saboda alkiyama wata hikima ta Ubangiji, alkiyama da ta tsayi, to shi ne Allah ce balal insanu ala nafsihi basira. Dan adam wa karan kansa yana da basira. Nan da Allah ya ce dan adam wa kanshi mai basira ne, ni Allah yake nufi? Ma'ana alkiyama nan da ta tsayi yana da basira.
Walau alqa ma'azirahu, ko ya san ko da ya je ma wani uzuri, wani hanzari, ya ce ya Ubangiji ga uzuri na, ga dalilin da yasa ne kaza, ya san ba za a karɓa mishi ba, ya san ga makomashi, ya san duk ɗan adam wanda bai bi Allah ba ya san ga makomashi. Kenan da alƙiyama nan ta tsayu, to wasaro nadama, za su koya nadamarsu, dan sun san ta lalace, sun san yau ba abin da za su basuwa a fitar da su. Shi yasa ake samu wanda za su tasabbatu na kaga mutum yana so ya fanshi kai ne da ɗiyan da Allah ba shi. Ya waddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi. Wanda yake mujrimi yana gurata ya fanshi kanshi da azaban nan ta wannan ini, ya fanshi kai ne da ɗiya ne, duk ɗiya ne, ya ce ya Ubangiji ga ɗiya ne, wai a shigar da su hutu, shi a shigar da shi aljanna. Wa sahibati, har da matarsa ma ya ƙaro da ita. Wa akhihi, da dan uwa, ya ce ya Ubangiji duk gasu. Wa fasilatihi, haka ma dangi ne duka, allati tu'wi, dangi ne ma wanda suke kusa gare shi, ya ce ya Ubangiji duk gasu. Shi dai a tsiratar da shi yake so. Iya ga duk da bai samu biyan buƙata ba, sai shi na babban mahaukaci. Wa fil ardi jami'an, duk wanda annan ila alkiyama shi dai ga su, su dai inda an ka shigar da shi aljanna dai duk a ruga su.
An gaba zalunci.
Ka san dai gobe hankali. La hawla wala quwwata illa billah. To kuma dai ba abin da ke sanya haka ba, bishi ne madoka Ubangiji, kai ce madoka Ubangiji. Kuma gashi duniyar gadai, duniyar ga wani daɗi ne gare ta. Su kansu wanda sun ka rungumi duniyar nan, wani daɗi na da duniya? Wallahi ba ta da daɗi. Daɗin duniya guda ne kana musulmi. Wallahi kun ga rayuwar da muke yi, kaga wani dan dai Allah bai bashi abin da yake so ba na duniya, sai ga yana ganin wani umarnin rayuwar shi. Bawan Allah, wallahi baka sani ba ne. Su kafirai da kake ganin Allah ba su duniya, wallahi da za a nuna maka abin da ke cikin rayuwarsu na kunci da bakin ciki, sai ka yi godiya ga Allah, ko da ko baka da komai na rayuwa. Shi yasa ka diba abin da ƙididdiga take basuwa cikin duniya, ka riƙa bibiyar kafafe, ko ka riƙa ka rubuta ma cikin intanet a haɗa maka adadin mutanen da suke rataye kansu cikin iri ɗaya wanda ba musulmi ba, a haɗa maka. A ƙiyasta ma masu rataye kansu suna kashe kansu saboda baƙin cikin duniya ba musulmi ba ne. Duniyar wasu sun kasa jin daɗi, sai ga mutum ya rataye kanshi. Amma ka zo ka bincika ɓangaren musulmi, cikin shekara mutum nawa ke rataye kanshi? Ba su rataye kansu. Saboda musuluncinmu, musulunci kun ba komai ne gata addinin da ta. Saboda dai ko da musulunci mai rauni, in dai kana sallah khams salawat, to wannan sallah take magance maka komi. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at, zalika dhikra lizakirin. Sallar nan da kake gani ko shayyan ta ka to cikin kawai ba ka dai kawai babu da tsari, to sallar ga ita ke magance ma da yawan matsalolin da kake ciki. Ka yi arwala ka kuka gana da Ubangiji, kake a ƙara sallah duk da mun Allah ya kawo da ita. Rahama Ubangiji ce. To su ba su da wannan. Ko ka karanta Alqur'ani, ko ka ji ana karatu Alqur'ani ka saurara, rahama Ubangiji ce. Saboda nan ne natsuwar zuciya. Shi wannan addini da muke yi shine abincin zuciya. Yadda ka san gangan jiki tana da abinci, abincin da muke ci, abincin da muke sha, ruwan sha da muke sha, abin sha da abinci, kamar masu gina jiki da su, jiki da suke ginawa. Amma ta zuciya abincin ta shine addinin Allah. Addini ganin Allah, ka karanta Qur'ani, ka yi tasbihi, ka yi zikiri, ka yi salati ga Annabi, ka tuna girman Allah, shine abincin zuciya. To shi kahiri bai da wannan. Zuciya ta da ta shiga matsala, shi kenan shiga magani guda ne shira ta yi kashi mashi mutu. Tashi mu godiya ga Allah. Addinin ga da yawa wasu daga cikin musulmai mai rikon sake dai kashi. Ga mutum musulmi bai kimanta kanshi, yana kuka kai ne kawai, shi dai kawai ya wurin kiyan maza ne duniya, ga wanda an ka ba duniya can, shi dai kawai, shi dai rayuwar gare kaza. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka jaddada imani cikin zuciyoyin mu. To shine Allah ya ce wa asarru nadamata lamma ra'ul azab, za su koya nadama ya sa'ilan da za su ga azaba bayyane. Allah ya ce wa qudiya bainahum bil qisti, za a yi hukunci tsakanin su da adalci. Allah ya ce wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba, a zalunta su. Na'am.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce ala, ku saurara. Sai da Allah ta harafi wanda zai harkar da mu, mai da hankali zuwa ga abin da Allah zai tunatar da mu. Allah ya ce ku sani inna lillahi ma fi samawati wal ardi. Na Allah ne duk abin da kuke gani a cikin sammai da ƙasai, mallaka Allah ce. Na Allah ne, mallaka shi ne. Ba wani abu da ka daga wanda ba na Allah ba. Kowa da komai na Allah ne. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Allah ya ce ala, kuma ku saurara har ku mai da hankali da abin za a tunatar da ku. Allah ya ce ku sani kuma inna wa'adallahi haqqun, wallahi alƙawarin Allah gaske ne. Duk abin da ake karantar da mu babu abin da ke ƙarya, wallahi duk gaske ne. Duk abin da Allah ya labarta mana na cewa akwai wuta akwai aljanna da bayan da kuma za su shiga da siffofinsu, ba abin da yake ƙarya, duk gaske ne. Ba abin da ya rage sai mu bi Allah, mu bi Allah domin mu kai ga samu alƙawarin Allah. To shi ne Allah ya ce walakin na aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafiya mutane ba sani, mafiya su ba sani ba, saboda shaitan ya rinjaye su. Sai mutum ya ta'auna abin da aka faɗa mai da hankalin shi, sai ta sa hankalin shi ta auna wai ka zanga. To shi ko da ka sa hankalinka shaitan bai barin ka. Sai shaitan shi ce to tun da dai dama hankali ne kake auna, to bari shi sana shi, bari shi taimaka maka. Shi yasa annabi ya ce shaitan ya zo mu ɗayan ku da yadda mutum yake banta ba zikirin Allah ba, tuna girman Allah ba, karatun alƙur'ani kake banta ke kai dai, wai wani rasta ne, ka san shi bai son zama cikin mutane, in ya dan taba sai shi koma ganga shi rasta ne, to shaitan na tare da shi. To irin suna shaitan sai ya zo musu, sai ga shaitan yana nuna ma wane ne ya halicci kaza, kana cewa Allah ne, wane ne ya halicci kaza, har ya zo ya sanya ma tunani, mugun tunani wanda zai raba ka da imani, wanda zai sanya ma shakka ga Ubangijinka. To annabi ya ce da mutum ya ga irin wannan waswasi, shedan yana sai ya sa mai wani waswasi, to ya nemi tsaron Allah, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ga gani irin wannan wanda za su keɓance wanda su ba ruwansu da addini, in shedan ya zo mai irin haka ne sai dai ya ƙara tunguzar da shi, sai dai ya ƙara tura shi cikin ɓanna, kamar yadda Allah ya ce wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsiru. Shedan yana tunguza ƴan uwansa ne cikin ɓanna kuma bai takaita musu, har sai ya ma shakka game da Ubangijinka, sai ya ma shakka game da lahirarka, sai ya ma shakka game da addininka. Amma in kan kana neman tsari da Ubangijinka, da kaga abin da ya dame maka kai, shedan yana sai ya ma wani tunani, to kan nemi tsarin Ubangiji bai zan samu cin nasara gare ka. To amma da yawan mu kaga ba mu da wannan, ba mu da ƙoƙarin azkar, sai dai mutum da yayi wai da tunani ya mai yawa, wai bai shi dan taba, wai bai shi dan taba, wallahi ƙwaƙwalwa ga tawana wata rudi, ina ga sai na dan taba sai na gasa ta. La hawla wala quwwata. Kada adda azkar, kada adda zikiri, duk wannan karantar shedanci. Allah ka kare mu da sharrin shedan. To shi ne Allah ke karantar da mu, ya ce ala, ku saurara, inna wa'ada Allahi haqqun, alqawla Allah gaske ne. Allah ya ce walakin aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafiya su ba sani ba. Na'am.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Huwa yuhyi, Allah shine wanda yake rayawa, wa yumit, kuma shi ke kashewa. Duk wanda kaga an halicce shi, Allah ne ya halicce shi. Duk wanda kaga an karɓi rayuwar shi, Allah ne, kamar da bayani ya gabata jiya. Allah ya ce wa ilaihi turja'un, zuwa ga Allah za a mayar da bayu. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Dan haka
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Wannan ayoyi da malai karanto, insha Allah sai tafsirin dare, saboda suna da bayanai kuma minti 2 ne sun ka rage. Za mu ga da Allah siffanta mana Alƙur'ani da irin yadda yake waraka ga al'umma, kuma tasirin Alƙur'ani ga musulmi, da kuma aya ta gaba da Allah ya karanta da mu, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu, da yadda maluma sun ka fassara wannan aya tun daga sahabbai har masu biye musu da kyautatawa, yadda sun ka fahimci Alƙur'ani, saɓanin iri waɗanda suke ganin maulidi ne ake nuhi. Wannan kaga fassara ta ta cuwa-cuwa, amma ga fassara ta hito daga bakin sahaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su da su da abin nan, su da sun kai son Annabi fiye da mu, sun kai mu son Annabi, sun kai mu sana Alƙur'ani, sai mu riƙe fassarar su. Saboda duk idan mutum yana so ya samu dacewa, to ya riƙi tafarki na magabatansa. Idan ka riƙi tafarki na magabata, to ka tsira. Bahaushe ya ce na gaba ake ganin zuhin ruwa. In muna son tayan mu ta yi kyau, to mu riƙi tafarki nasu, sai mu samu dacewa. Kamar yadda Imam Malik da kanshi ya ce, al'umma ya ce wannan ta ƙarshe ba za ta kimtsu ba, ba za ta ingantu ba, ba za ta tsara ta ba zai zan mai kyau ba, sai sun bi tsarin al'ummar ta gabace ta, ba sai sun bi sahabbai. A ta fassarar Qur'ani ka bi fassarar sahabbai. Da ka ga wannan fassara ana magana akan ta, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, tambaya ya sahabbai sun ka fassara ta, sai ka huta, ka huta. Allah sa mu gane. Insha Allah tafsirin dare sai mu tashi kan wannan ayoyi. Abin da makaranta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, wannan inuka da dararraki masu albarka da sun kai ragowa, Allah ka kaddare mu da samun rahamarka cikin su ya Allah. Allah, rahamar da kake rabo ga bayonka cikin dare na Lailatul Qadr, Allah ka raba da mu. Saboda kun san shi dare na Lailatul Qadri shine Allah ya sanya wanda ake bajan aiki, ma'ana duk abin da Allah ya kaddara mu bayu tsawon shekara guda, duk abin da zai faru ga bayu cikin dare Lailatul Qadr ne yake tsara komai. Daga nan kuma sai wani Lailatul Qadri. To muna roƙon Allah, duk alkhairan da ake ba bayu, Allah ka sa muna cikin na gaba gaba ya Allah. Allah, sharri da bala'i wanda kake kawar da su ga bayonka, Allah ka sa muna cikin na gaba gaba wanda za ka kawar da sharri gare mu ya Allah. Allah ka tabbatar da mu da samun alkhairi. Allah ka sa muna cikin wanda za su rabauta cikin wannan inuka darraki masu albarka. Allah ka sa muna cikin bayun da kai yarda da su, Allah ka saya mu cikin na gaba gaba ya Allah. Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Allah ka tsarkake niyoyinmu, Allah ka tsarkake niyoyinmu, Allah ka tsarkake niyoyinmu. Allah ka karɓi wannan ayyukan da muke yi ya Allah. Allah ka karɓi ayyukan da muke yi ya Allah. Allah, wannan ƙasar tamu, Allah ka tsare mu ne ita ya Allah. Duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shi shirwa ya Allah, Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mana ta kasance jari na bauta gare ka ya Allah. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka. Allah ka gafarta mu, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarau, Allah kyauta mu kuma mu ya Allah. Allah kyauta mu kuma mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kada a manta da gidauniya ta.